Al'amarin Maryam kashi na 20, Rahama Maman Kairat ta rubuto, ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. A ci gaba da labarin namu, da misalin ƙarfe 7 za su tafi na safe su dawo 10 na safe. Wani zubin Farida na bacci Mimi za ta zo ta tashe ta su tafi, tun tana mita wai ba ta son wahala har ta zo ta saba. Da ta gane daɗin motsa jiki sai take fita da kanta, ita da kanta za ta zo ta ɗauki Mimi su tafi, domin ta fara zazzagewa. Wannan tumbin nata da ya taru ya fara raguwa, sannan jikinta da ke a sake yanzu ya fara damewa, yana murɗewa, yana daina rawa. A ɓangaren umman su ko cewa take, Mimi ai ta kyauta min da ta saki a wannan waje, gashi kin zazzage, da kika zazzagen kuma kin fi kyau. Mimi kuwa dama komai nata a cif cif yake, don haka sai motsa jikin ya sa yar ƙiban da ta fara nan ya ta kama gabanta, sai gashi ta ƙara samun lafiya a jikinta, nauyinta da ya ƙaru shi ma nauyinta da ya ƙaru shi ma ya ragu. Kai kai kai, har shape ɗinta ma sai da ya ƙaru. Gaskiya motsa jiki na da amfani sosai ga lafiyar ɗan adam, ashe shi yasa jajayen fata suka ɗauke shi da muhimmanci. Ai nan kuwa take ta yi odan kayan motsa jiki daga China wadda aka kawo su za su dinga yi a gida, musamman ma mama da babba. Tun da dai girma ya kama su, motsa jiki ya zama dole. Jin daɗin yadda aka yi gym ɗin yana zuwa kuwa aka saka a falon babba. Kullum da safe idan ya dawo daga sallah yakan yi mama ma ta zo ta yi. Nan ya dinga yi wa sa wa Mimi albarka, ya ce ai da ya san da wannan injin da tuntuni ya daɗe da sayanta, da teɓa ta ragu. Da Farida ta zo wani zubin a nan suke yi, ko kuma da safe ta sa mama da babba a gaba su ma su fita su yi tafiya a ƙasa suna shakar iskan asuba mai sanyi. Nan kuwa nan da nan lafiya ta ƙaru musu, suka samu nutsuwa. Yayin da su Umma ko cewa suke su ba za su yi wannan haukan ba da Mimi ta ƙirƙiro, inda babba ya ce sun yi wa kansu lafiya ce kuwa. Mimi kuwa a duk sanda ta tsaya a gaban madubi ta dubi irin body structure ɗin da Allah ya azurta ta da shi, sai dai kawai ta yi tasbihi ga Allah, domin ita kanta a duk da jikinta flat ne, cikinta a shafe yake, komai na burge ta, domin yanayin da take ne da kuma yadda cikinta yake ƙara fallasa irin baiwar da Allah ya yi mata, wato hips ɗinta. To takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu na rayuwar Maryam cikin littafinmu na kashi 20. A kashi na 20. A ɗaya ɓangare ko ya Jafar ne na hango shi a zaune a gaban Umma. Duban shi ta ce, Jafaru, yau Talata, kuma tun jiya Litinin ya kamata a ce ka koma gurin aikinka, amma baka koma ba, na ji shiru. Ya dube ta ce, Umma, zan koma ranar Lahadi in Allah ya kai mu, hutun kwana 10 na ɗauko. Kallonsa ta yi kallo ne mai cike da tuhuma da hujja, sannan ta ce, don me ka ɗauko hutun kwana 10 haka siddan? Jared ya ce, akwai abu mai muhimmancin da zan aiwatar a nan. Cikin zargi ta ce, Mimi ko? Akan Mimi ne wato wannan zaryar da kake ta yi, ka ƙi ka kwantar da hankalinka a gu ɗaya akan aikinka. Ya dibirbirce jin ta harbo jirginsa, cikin kankan da kai ya marairece ya ce, Umma, menene laifina dan na so Mimi? Yarinya tana da hankali da nutsuwa da kirki. Na rasa yadda za a yi, na rasa yadda zan sa kaina da yadda za a yi in cire ta daga zuciyata, abin ya ci tura. Umma, haƙuri zaki yi, ki bani dama na auri Mimi, in ba haka ba zuciyata za ta kuntata ba kaɗan kaɗan ba. Tun da ya fara magana take kallonsa cikin kaɗuwa har ya kai ƙarshe, sannan ta magantu cikin tsabar fushi, wallahi in bacci kake ka farka, in dai ina raye ba za ka taɓa auren Mimi ba. Shekarun baya na faɗa maka wannan magana, yanzu ma maimaitawa zan yi, don in da in haɗa jini da Fadima gara in rasa ka baki ɗaya, in ban da kai dabba ne yarinyar nan. Menene za ka yi, menene ta burge ka da shi da za ka aure ta? Tana budurwa ma baka aure ta ba, sai a yanzu ne kake tunani zan bari ka aure ta a bazaura? Allah ya sauwaƙe. A ce ɗana saurayi ya auri bazaura, kuma bazauran ma wai Mimi. Idan wannan jikin nata ne ya tsole maka ido, akwai mata da suka fi ta kin ƙira, sai in nemo maka. A cikin ƙosawa da muhalin mahaifiyar nasa na son tauye masa haƙƙi da take, ce, Umma, na gaji da hana zuciyata abin da take so da nake yi, don haka ba zan iya ba. Allah bai haramta min auren Mimi ba, saboda haka ki mini fatan alkhairi kawai. Sake baki tai tana kallon sa, ya tashi ya fice. Zin ya fara yi mata tirjiya akan Mimi tun daga yanzu, to ina ga ya aure ta ya ɗanɗane ta kuma. Nan take ta samo wa kanta mafita. Da yammaci ta je gidan malaminta ta baje masa bayani, yana zana ƙasa yana duban ta, sannan ya ce gaskiya yana son ta, kuma idan ya aure ta sai yadda ta yi da shi. Babu boka babu malam, za ta mallake shi a cikin ruwan sanyi, amma kuma wani hanzari ba gudu ba.
Idan kika haƙura kika kwantar da hankalinki ma babu aure tsakaninsu. Mijinta yana nan a kusa da ita, zai aure ta nan kusa ma ba da jimawa ba za ta yi aure. Umma ta yi tarab ta ce, eh, ai wani babban mutum ne yake son ta mai mukami a gwamnati da yake da gaske auren nan nata zai yi. Ta yi magana a razane. Ya ƙara zana ƙasan da ke gabansa akan faranti ya ce, wannan wani ne daban ne, wani matashi ne zai aure ta, amma bai kai wancan arziki ba. Hankalinta ya ɗan kwanta jin an ce Mimi ba za ta auri minista ba. Ta ce, to alhamdulillah, dama na san yaudaranta yake, gara ta auri wadda zai gasa ta. Ya kalle ta ya ci gaba da zana ƙasansa sannan ya ce, wannan ma ba talaka ba ne, da arzikinsa, amma dai bai kai wancan sukuni ba, kuma da alamu za ta samu yadda take so da kwanciyar hankali a cikin wannan aure, domin taurarin yarinyar ɗin suna da haske, masu haske ne ƙwarai da gaske. Akwai wani babban al'amari a rayuwarta. Umma da sauri ta ce, to ala gafarta malam, me zai hana a watsa wannan lamarin ɗin, inda hali ma a kore duk manemanta ta yi ta zama a haka ba aure? Ya kalle ta cikin tsana da ɓacin rai sannan ya ce, mu duk iskancin mu ba mu hana aure ko kuma koren kishiya, ba mu wannan aikata mugunta irin taki, ki hana ta aure don kawai haka, ɗankin ma kin hana shi ya aure ta, wani ma ki hana, mu ba mu hana ikon Allah, sai ki kiyaye. Cikin inda inda ta fara bashi haƙuri, inda ya ɗauko garin magani da turare ya haɗa a kwalba ya cuɗanya shuri guda ya ce, gobe Laraba taurarin aiki suna aiki, daidai magariba ki samu garwashi ki barbaɗa wannan turare a kai, ki ƙyale shi ya bi iska a tsakiyar gidan. Idan har asuba ta yi ranar Alhamis ta waye kenan, shi ma ki da magariba Alhamis ɗin ma ki zaki har sau uku kenan. Insha Allahu komai zai ƙare, za ta kauce ta bar miki rayuwar ɗanki cikin gaggawa, domin in yana ganin ta ba zai taɓa daina son ta ba, kamar yadda ba zai daina bijiro miki da zance a kanta ba, to tabbas ba za ki iya hana shi aurenta ba, kuma ba zai taɓa aure ba sai ya ga ta yi aure. Sai ki kiyaye lokutan yin turaren da na faɗa miki. Ya yi magana yana ƙara jaddada mata, ya faɗa mata kuɗin aiki, ta zaro ta bashi ta yi gaba, zuciyarta tana ayyanawa in dai akwai inda za ta je a hana auren Mimi da lallai kan sai ta je, tunda an ce auren Mimi yana nan a kusa. Amma duk da haka ba za ta zauna ba, dole za ta koma gurin wasu malaman a hana auren Mimi, sai dai ta riga ta gama da maganar Mimi da Jafar tukunna kafin ta yi wansa. A washe gari da ya kama ranar Laraba da misalin ƙarfe 6:15 na yammaci, jirgi ya sauke shi a Aminu Kano Airport. Tun jiya Talata ya yi squeezing na ayyuka a ofis ɗinsa, ragowar ya bar wa Hanifa, ya ce zai je Kano kuma sai Sunday zai dawo. Da sauri ta karɓa jin Kano zai je, a zatonta ma kan maganar aurenta ne yake ta zarya a Kano. Ta dube shi ta ce, a kwanakin nan? Ya yi baccinsa isasshe bayan ya huta da ya isa Kano, inda ya tashi ya yi wanka, suka ci abinci tare da Momi da Daɗi. Sai da la'asar ya yi wanka, ya zauna ya gama komai tare da t-shirt ɗinsa da jeans mai kyau, ya zauna a gida. Ya yi zanzaro ya nufi gurin Mimi bayan ya gama komai ya shirya. Mimi yau dai ta tashi da haki saboda busowar sanyin da aka fara. Nan ta je CDS ta dawo, hakan hakin da ya fara damunta da nauyin ƙirji kenan sakamakon hazo da sanyi. Da misalin 5:30 ya shigo gidan, ya samu mama a ƙofar kicin, ya ƙarisa suka gaisa, ta ce, saukar yaushe babana? Ce, ɗazu da safe na zo. To madalla. Anti, ina Mimi? Gurinta na zo. Cikin farin ciki take kallonsa, ta gama ramfo jirgin shi, san Mimin ta yake, kuma Adda Halima ta tsegumta mata hakan ɗin. Tana matuƙar farin ciki da wannan al'amarin. Ta ce, tana ɗaki a kwance ba ta jin daɗi tun da ta dawo, kasan ciwon ta baya son sanyi. Ya kaɗa kai ya shige ɗakin da take ciki. Yana shiga ya iske ta a kishingiɗe akan tirisita, ba ta lura da zuwansa ba. Ya tafi kan kujeran da take ya zauna a setin kanta. Yana sane sarai ya yi haka domin yana so ya ga reaction ɗin da Mimi za ta yi, don har yanzu idan ya tuno da ranan nan da abin da ta yi da razanan ɗin da matse ta da ya a mota, dariya yake yi ba kaɗan ba. Habawa aiko Mimi tana farga da shi da abin da yake shirin yi, ta zabura sai ga ta a zaune akan kafet cikin basarwa kamar bai aikata komai ba ya zamansa akan kujeran da ta tashi. Ta kalli kafarsa da ke kan kafet farasal, har wani jaje-jaje take tamkar baya taka ƙasa. Yatsunsa dogaye ɗauke da farata pink kamar yadda yake ga halittar dogon mutum. Kafarsa ita ɗin ma haka doguwa ce cikakkiya. A ranta ta ce, ya bature da tsoho, ya bature da tsoho yake.
Wai da tsawo yake. Ga jikinsa daidai, baya cikin jerin masu ƙiba kuma baya cikin jerin masu rama. Damtsinsa a cike yake, haka zalika ƙirjinsa a cike yake da gashi. Kafaɗunsa irin na maza mazan jiya masu ji da ƙarfi, wadda ba sa sanya baya sanya da motsa jiki, domin ga jikinsa nan a ture a murɗe. Jikinsa a cike yake da gashi ta ko'ina, har hannunsa gasuna a kwance, wanda tun da take bata taɓa ganin kyakkyawan namiji irin ya Bature ba. Takan rasa wa yake kama da shi a cikin momi da daɗi, domin duk ya fi su kyau a yaran gidan kaf, babu na biyunsa a kyau. Kuma idan ka kalli momi sai ka ga suna kama, in ka kalli daɗi ma sai ka ga suna kama da shi. Allah ya yi halitta a jikin ya Bature, irin mazan nan ne da ake cewa one out of million. Don haka ya haɗa komai na cikar zatin namiji. Nan ta tsinkaye muryarsa yana cewa, "Mimi, zance na zo gurin ki fa." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Sai kuma aka yi rashin sa'a, ba na zance." Dariya ya irin na renin hankali ya ce, "Kina zance mana da manyan zaurawanki ha, irin su Dr. Muhammad Mijin Yawa, Mejo Sunusi Tukur da kuma Dr. Badamasi Inuwa. Sai dai kuma inda iri na talaka ne ba zaki ba." Ɗagowa ta yi cikin tsabar mamaki take kallonsa da tunanin inda ya san labarin zo labarin Badamasi da ragowar sauran, domin a yanzu sauran ba abin mamaki ba ne don ya san su, amma Badamasi zuwansa ɗaya kuma ba kowa ya san ya zo ba, to ta ina ya ji? Kiran da Jafar ya kwala mata ne ya katse mata tunani. Ya gyara zama ya ce, "Anyway, ina so na kulla kyakkyawar alaka da ke wacce nake sa ran za ta ɗore mana har abada." Ta gyara zama cikin shirin nuna masa ita ma fa 'yar duniya sai ta ce, "Da kyau." Dariya ta yi haɗi da cewa, "So funny, ba na son ƙarin wata aboki ko ƙawa a rayuwata, saboda haka a kai kasuwa." Ya Jafar ya sake kwala mata kira karo na biyu, ta amsa ta miƙe za ta fita. Ta juyo ta dube shi yana cewa, "Maza ki je, sarkin farin jini." Ga dukkan alamu shi ma na fahimci ya kyasa ne. Ta yi gaba ba tare da ta tanka masa ba. Samun shi ta yi a kicin riƙe da hannun Prince. Ya kalle ta, sanye take da doguwar riga ta atamfa, daga sama ya kama ta, daga ƙasa ƙasan ƙirjinta zuwa ƙasa a buɗe yake. Sannan rigar tana da jela, ta ɗaure jelar, hakan ne ya ƙara bayyanar da shape ɗinta da kanta da babu ɗan kwali. Manyan kalba ce a kanta wacce ta sauko kafaɗunta. Kishin Bature ya kama shi da ya ganta a haka, ji yake kamar ya je ya shaƙe shi ko ya mutu. Ta ce, "Gani ya Jafar." Hararanta ya ce, "Ke da wani ɗan iskan ne tun ɗazu kuka kule a ɗaki kuna ta hirar kina dariya?" Cikin zaro ido ta ce, "Ɗan iska kuma? Ni da ya Bature ne fa." Cikin fusata ya matso kusa da ita ya ce, "Shi Baturen fa ƙanin uwarki ne ko na ubanki?" Sake baki ta tana kallon su, ya juya ya fice. Ɗaki ta nufa tana tunani, shi kuma ya Jafar ta tashi hanyar kenan na nuna soyayya, kullum yana cikin yi mata masifa. Tana shiga ɗakin ta wuce ta kullo shi don kar ya biyo ta, kar ya Bature ya biyo ta kai. Yana ganin hakan kuwa ya tashi yana dariya cikin rashin damuwa ya fice. A zuciyarsa ya ce, "Ni ma yarinya ba damuwa na yi da ke ba, amma dole sai na aure ki, don ba za ki haramta a gare ni ba, ba za ki kuma haramta min farin cikin tarayyar mu da ke ba da nake gani a fuskar mahaifiyata da taki mahaifiyar, momi da mama." Ana kiran magariba, babu ko kunya bare tsoron Allah. Babu kunya bare tsoron Allah, Umma ta kunna turaren ta tsakiyar gida, inda anti ta kalle ta cikin zargi ta ce, "Lallai kuwa, he he he, in dai dan ne ake yi to zama a gidan nan daram na ci dubu sai ce to wallahi kuwa in mutum sammako yayi a wurin zuwa wurin tita, to ni a can na kwana." Umma cikin tsana ta dube ta ta ce, "Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, mahaukaciya, in ta ke ne wa zai je gurin malami? Wallahi makirci na kaɗai ya isa ya kore ki a gidan nan, ba sai na ɓata kuɗi na ba, kuma na bar ki ne ki yi bautar 'ya'yanki. Sha sha sha, sarkin haihuwa kawai." Antina jin haka ta taso suka fara kamar yadda suka saba da asuba. Umma na tashi ko gaida mahalicinta bata yi ba, ta kunna ta sake hura turare a cikin gida. A ranar Alhamis da yamma, Mimi na kwance a ɗakinta, ta sa system a gaba tana kallon wani American series wanda ta yi downloading. Fim ɗin nan ya ɗau hankalinta sosai. Sanye take da mini skirt na jeans baki, amma ta saka baƙin skin tight a kan shi daga ciki. Dogo ne mai haɗi da safarsa, sai rigar sanyi mai botura a gaba, sai dai jikin boturan ɗin ruwan milk ne, da hular sanyi da ta saka a kanta mai harafin M a gaba.
Ta yi kyau sosai da sosai kamar wata Black American. Ya yi sallama ya shigo. Kafin ta bashi izini ya zauna a gefen katifar tare da karewa ɗakin kallo. Komai tsaf, kana gani kana kaga ɗakin yar gata ko kuma ɗakin kuɗi. Ga bona a jiki a zone na ƙamshin turaren wuta mai sanyi da yake ya cika ɗakin. Ta zauna daga kwanciyar da ta yi, ta ɗan ja mini skirt ɗin nan wanda yake iya rabin cinyarta a waje ne. Bata so ya ganta a wannan shigar ba, ta ji kunya sosai. Ya basar kamar ma bai kula da kayan da ke jikinta ba. Ya fuskance ta, ya sa gwiwarsa akan kafet na ɗakin, ya ce cikin serious, ya ce, "Babu alamun wasa akan maganar da na zo da shi." Ya riko hannayenta duka biyu ya haɗa da nasa, sannan ya ce, "Maryam Muliyu Marimi." Wata irin muguwar faɗuwar gaba ne ta zo mata wacce tun da aka haife ta bata taɓa jin irin ta ba, don bata taɓa zaton hakan daga gurin Yaya Bature ba. Ta zaro idonta waɗanda Allah ya bata ya halittar mata a kansa, tamkar a kansa za ta sauke. Nan suka yi four eyes. Ta ce, "Kai ɗin kana so na ne?" Ya yi saurin dukar da kai don kar ta ramfo abin da ke zuciyarsa da ƙwayar idanunsa, ya ce, "Ba zan taɓa auren matar da bana so ba, kuma ba zan auri macen da bata so na ba. Alƙawari na yi wa kaina, in ba kya so na zan haƙura, Maryam." Ta kalli Bature da ke tsugune a gabanta ya dukar da kai ƙasa, ya ba wa duniyancinsa, wai tsabar duniyancinsa da tsabar wayansa. Ta masa tambaya bai ba ta amsa ba, sai kawai ya juyar da abin kanta. Nan ta faɗa duniyar tunanin abin da ya kamata ta yi. Ba za ta ce eh ko a'a ba, ta san ƙarya ne ta ce ba ta son ya Bature, dan ba irin su mace take rejection na soyayyansu ba. In ma kin ki su, sai kin yi sa'a ki samu kamar su. Amma anya bai fi ƙarfinta ba? Ya fita duk abin da take ji da shi a rayuwa. Kana ganin shi saurayi, ita kuma BZ. Shin in ta yadda da auren ya Bature, bata ɗauko dala ba gammo ba? Anya ma kuwa da zuciya ɗaya yake son ta, babu wani ɓoyayyen nufi a zuciyarsa kan aurenta? Maryam, ko da akwai wani nufi ne, ai ta hanyar aure ya biyo, ba ta lalata ba. Kuma kika sani ko addu'ar da kika daɗe kina yi ne Allah ya karɓa miki ita a yanzu. Ko shakka babu wadda bai kai ya aure, babu wanda bai kai ya auri Bature ba. Kin daɗe kina addu'ar Allah ya baki miji na gari, to sai gashi Allah ya baki mawadaci mai kyauta, ya baki Bature wadda ya fi wadda kike addu'ar samu. In ma da wani ƙuduri a zuciyarsa mara kyau akan aure na, ni dai Allah yana gani, don Allah zan yi kuma da kyakkyawar niyya. Maryam, dama fa a rayuwa sau da dama sau ɗaya dama take zuwa wa mutum. In ta tafi fa wannan ba za ta dawo ba, sai dai wata. Kar ki yi wa kanki. Wannan ita ce shawarar da zuciyarta ta bata, ta gamsu da ita. Nan take ta kalle shi, har yanzu yana duke a gabanta, ta riƙe a gabanta, riƙe da zobe a hannunsa kamar mai jiran umarni daga ubangidansa. Murmushi ta yi, hawayen farin ciki na zubo mata, ta ce, "Yes." Tana faɗan hakan ya ɗago da kansa da murmushi shi ma, ya kama yatsanta ya cire zoben gold ɗin da ke hannunta na alkawari, ya mayar da shi ɗaya yatsan nata wadda ke nuni hakan ɗin, ya saka mata zoben hannunsa. In zoben natan kuma ya saka a yatsansa, ya saka mata wadda ya zo da shi na alkawarin. Ya kai hannun bakinsa ya sumbata, ya miƙe ya sumbaci goshinta, ya ce, "Zan dawo an jima mu yi hira." Ya fita. Ya Jafar da ke tsaye a bayan ɗaki a wurin windo yana kallon su ya dafe kirjinsa. Tun shigowar Bature gidan ya biyo shi, domin ya san gun Mimi ya zo. Yana ganin hakan kuma ta bayan taga ɗakin setin windo domin ya ji da me ya zo. Aiko ya yi mugun ji da mugun gani. A fili ya ce, "Wallahi baka isa ba Bature, Mimi ta wace. Wannan alkawarin iska kuka yi irin naku na Turawa, kuma yau za a yi ta ta ƙare." A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, bai daɗe da fita ba ya dawo riƙe da kayan haɗin salad, inda ya tsaya a tsakar gida ya kwala wa Mimi kira, inda ta fito ta ce, "Ya Jafar, gani." Ya nuna mata ledar da ke gabansa ya ce, "Gashi nan, ki haɗa min salad da shi, nake so na sha ruwa." Umma ne ta taso da sauri ta har tana tuntuɓe ta riga Mimi ɗaukar ledan tare da cewar, "Bar shi, zan haɗa maka." Mimi ta shigewar ta ɗaki, a ranta tana cewa, "Na huta, ya fi mini ma." Take ya tashi ya sake fita. Yana fita kuwa ko hutawa bai sake fita. Yana fitan kuwa bai fi minti 10 ba ya sake dawowa da wata ledar ɗin, ya sake kiran Mimi. A wannan karo kuma da kanshi ya miƙa mata ledar saboda kar Umma ta ɗauka.
Ya miƙa mata saboda kar Umma ta sake ɗaukewa, ya ce, "Gashi, fruit salad zaki haɗa mini." Mama kuwa tuni ta gano abin da Jafar ke nufi akan Mimi, kuma dama ta daɗe tana zargin hakan, yau yanzu kuma ta tabbatar. Umma na tsaye tana hararansa kamar za ta mutu. Anti da ke wanke shinkafar tuwo ta sake dariyar mugunta ta ce aiki ya samu wata, domin ga dukkan alamu ta haifo ma wata ɗa. Mimi ta karɓi ledan ta shige kicin ɗin falon su ta fara aiki saboda an kusa kiran shan ruwa. Bayan sallar magariba tana zaune tana lazimi a falo, wayar tana caji, ana kira bata ɗaga ba. Mama ne ta ce, "Mimi, wai ba kiran ki ake ba ne? Ina tsammanin Jafar ne fa. Baki je kin kai masa fruit ɗin ba, kuma baki ɗaga wayar ba." Mimi ta ce, "Mama, ki ƙyale shi, idan ya matsu ya aiko a karɓa masa." Cikin faɗa ta ce, "Ba na son shashancin banza, don ya nuna yana son ki ba wai yana nufin an baki daman da zaki rena shi ba ne, ba zan lamunci haka ba." Mimi ta dubi Daddy da ke kallon MBC 3 ta ce, "Daddy na, tashi na aike ka gurin uncle." Ba tare da ya dube ta ba ce, "I'm sorry Oscar, I'm sorry aunty, Oscar ake, ba zan iya tashi ba, in na tashi za a wuce ni." Mimi na jin haka ta miƙe, domin Daddy idan ana Oscar to ko abinci baya ci domin kar ya yi missing na wani ɓangare. Da sallama ta shige ɗakin, ya amsa, kwanukan abinci a jibge a gabansa, da alama ya gama shan ruwa. Ta ce, "Ya Jafar, sannu da shan ruwa." Bai amsa ba sai wani mayataccen kallon da ya bi ta da shi. Ya zauna, ya bata umarni ta zauna akan kujeran da yake wurin a ɗarare. Ta jawo teburin, ya jawo tebur ya zauna, ya fuskance ta, ya kura mata ido. "Maryam, ina son ki." Kalmar farko da ya furta kenan. Bata wani razana ba da jin hakan domin ta zaci hakan daga gare shi dama. Ya ci gaba da cewa, "Na daɗe da wannan cuta, ban san lokacin da na fara son ki ba, amma na san na yi shekaru a ciki. Aure nake so mu yi da ke nan da lokaci kaɗan. Kar ki ji tsoron komai ko kuma abin da zai biyo baya, duk zan ji da wannan." Shiru yayi alamar yana jiran cewarta. Ta magantu tare da cewar, "Ya Jafar, na gode ƙwarai da gaske da sona da kake yi da jin haka, amma fa ka yi haƙuri, ba za ta taɓa yiwuwa ba hakan. Ka san ba ni da farin jini a gurin ma mafi yawancin 'yan gidan nan, bare kuma wannan magana ta bullo, amma akwai matsala, za a bata 10 ne ɗaya bata gyaru ba. Bayan haka ma na yi ma wani alƙawarin aure." Cikin sigar lallashe sai, "Haba Mimi, yanzu akwai wanda zaki so shi sama da ni ne dama? Da mahaifinki da nawa fa uwa ɗaya uba ɗaya suke. Babba zai matuƙar farin ciki da wannan haɗi, kuma in dai har batun ƴan uwa ne, babu wanda ya isa ya yi miki ba daidai ba. Umma ce kawai dole zan dole na, kuma ita ma na san babba ba zai bari ta takura miki ba. Sannan ma ba a nan za mu zauna ba, Kaduna zan tafi da ke, sai dai kawai ki riƙa zuwa, kin ga kun yi nesa da juna. Mimi, na fa miki alƙawarin farin ciki da kwanciyar hankali a gidana, ko ta wani hali zan tsaya na ga kin samu nutsuwa." Ta miƙe tsaye tare da fara shirin tafiya ta ce, "Ya Jafar, haƙurin nan da na baka shine abin da ya fi wannan abu da ni da mahaifiyata da ƴar uwanta kaɗai zan jawo da ƴan uwanta zan jawo wa matsala, kuma wallahi akwai alƙawarin wani a kaina." Idan su jajiri ya tashi ya jawo ta ya haɗa ta da bango, idan ta cike da tsoro. Cikin mamaki, wai yau ya Jafar ne yake taɓa ta? Ya fara magana, "Akan Bature kike so ki min haka ko? Shi kika yi wa alƙawari ko? Na fi shi sanin ki kuma na fi shi cancanta. Ko dan ya fi ni kuɗi ne? Ko ba mai kuɗi kike bi ba? In dai dan kuɗi ne ai da ba za ki bar doctor ba, just saboda ya iya soyayyar banza kenan, ko kuma saboda ya saba taɓa jikinki. In dai wannan ne, ni ma zan yi miki, zan nuna miki fiye da nashi in za ki so ni." Yana kaiwa nan ya rungumo ta tsantsam a kirjinsa yana ajiyar zuciya. Kuka take ƙoƙarin yi da ƙoƙarin ƙwace kanta. Ya ɗago kanta ya ɗora harshensa kan ɗan ƙaramin bakinta ya fara tsotsa. Nan ta datse bakinta gam, don haka kiss ɗin nan ya tsaya iya leɓɓanta. Jikinsa ya fara wani irin yanayi saboda yanayin da yake ciki. Ita kuma ta yi amfani da wannan damar ta angaje shi gefe ya faɗi. Kallon shi ta yi, fuskanta duk hawaye, ta tofar da yawun da ya sa mata a leɓɓanta ta ce, "Zargina kake? To shikenan, tunda har hakan ne, kai da Allah. Kuma wannan abin da ka min kanka kaiwa, tunda ni jinin ka ce, aure kuma bana so, ba zan aure ka ba, zan ga wanda ya sai min dole." Yana kallon ta cikin jan ido ya ce, "To ki zo ki gani, domin ba ki da miji sai Jafar." Nan ta fice tana kuka. Tana sa kafarta a waje, a wajen ɗakin kuwa ta ji an damƙo ta an yi ƙofar gida da ita. Tana kici-kicin kwacewa ta kasa. A mota ya cilla ta ya shiga ya tada motar ya tafi. Kamshin turarensa ne sanar da ita waye ne ne. Bata fasa kukan da take ba kuma bai hana ta ba. Sanyi.
Sun yi tafiya mai nisa sannan ta ji ya tsaye da motar. Ya fito ya zagayo ɓangaren da take, ya buɗe ya fito da ita, ya rungume ta yana shafa kanta a hankali cikin sigar lallashi. Cikin tsantsar tsabar zafin rai da masifar da ke cin ta, ta ture shi gefe ta fara magana da faɗa, ya isa, na ce maka ya isa, kar ku kuskura ku ƙara kai hannunku jikina mana, ni fa ba 'yar iska ba ce, me yasa kuka maida ni haka? Shikenan kowa idan ya zo sai ya taɓa ni. Na gaji, na gaji, na ce na gaji, duk ba na son ku, na tsane ku, kowa ya kama gabansa. Me yasa kuke mini haka? Me yasa kuka tsane ni? In ba ku so na, Allah na so na, kuma mama da ya Fati suna so na. Gefe guda yana kallon ta tana kuka mai haɗe da ajiyar zuciya. Sai da ya bari ta yi kukanta ya ishe ta sannan ya ƙara komawa ya dawo ta ya rungume ta. Wannan karo bata ƙwace ba, domin dama mai lallashinta take nema, duk da cewa doguwa ce ita, amma iyakacinta ta wuce haƙarƙarinsa ne kaɗan, bata ma wuce ba. Lallai wannan mutum da tsawo yake. Cikin sanyin muryar kuka ta ce, ya Bature, rayuwa ta min zafi, na rasa inda zan sa kaina na ji sanyi. Ni ba ni da sa'a tun da aka haife ni, kullum cikin matsala nake, ba ni da ƙoshin lafiya, wadda matsaltsalun rayuwa sun yi min yawa, wadda wasu matsalolin matsaltsalun rayuwa ne suka haifar min da wasu cututtuka. Bacin rai yana nan daga cikin abubuwan da ke bani damuwa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wancan. Kullum ina sa mama a tashin hankali. Ya zan yi, ya zan yi, ya Bature, ka faɗa mini yadda zan yi in samu nutsuwa. Yayi saurin ƙara matse ta a jikinsa ya ce, Mimi, ki daina cewa baki da sa'a. Babu rayuwar da bata da ƙalubale a cikinta, kuma Allah yana jarabtar mutum ne don ya gwada imaninsa. Idan ka ga an jarabce ka da yawa, to imaninka na da yawa ne. Duk wanda kika gani akwai abin da ke damunsa. Wannan ne ce ta rayuwa. Kamar yadda na miki alkawari ɗazu ce miki zan dawo. Na dawo ne sai na ji maganganu a ɗakin Jafar. Na ji yana kiran sunanki ne yasa na tsaya domin na ji abin da kuka yi. Mimi, ko da wani ya taɓa ki, wai don ya ji daɗi, ni ba don hakan nake taɓa ki ba. Na riga na saba da hakan saboda na tashi a cikin mutanen da ba su ɗauki hakan a bakin komai ba. Abin ya riga ya zame min jiki, duk da haramun ne. Mimi, ki kalle ni da kyau, ko kyauta nake so zan taɓa mace. Ban taɓa neman mace domin in taɓa ta ba, sai dai su su neme ni. Trust me, Mimi, trust me, insha Allahu kin kusa ki samu sauƙin rayuwa. Zan yi iyakar ƙoƙarina domin in kawo miki canji a rayuwarki. Ya share mata hawaye suka shiga mota suka tafi. Grand Square ya kai ta. A mota ya bar ta ya shiga saboda ko takalmi babu a kafarta. A nan ta bar shi kofan ɗakin Jafar. Tarkacen ciye-ciyen da ya kwaso mata su shawarma da boga da pizza da ice cream ya tarkato mata har tsakar gida don kar Jafar ya sake ritsa ta. Sannan kuma ya kai ta har can ya ce mata sai da safe. Sai da ya je soro ya dawo ya tambaye ta. Ya dawo ya tambaye ta group ɗin jininta, ta ce masa AS. Ya ce ok, ni kuma AA ne. Tana shiga ɗaki mama ta kalle ta, ta ce ke kuma kai fruit ɗin kenan tun ɗazu sai yanzu? Cikin basarwa ta ce muna tare da ya Bature a waje yanzu ya tafi. Ta miƙa mata ledar ta ce gashi abin da ya kawo mini. Mama ta ce to madalla, ɗauki wanda zaki ci, ragowar zan raba wa mutanen gida. Mimi ta yi ɗaki ta ce mama, ki ware min shawarma da ice cream ɗin nan kawai a sa min a fridge, sai da safe zan ci. Karfe 8:30 daidai ya shiga gida inda Momi da Dadi da Little har da Audu suna falo a zaune. Ya ja kujera ya zauna a kusa da Momi. Audu ya ce ya Bature, kai fa nake jira, ban ma zaci za ka dawo yanzu ba, na ɗauka zance ka je. Ya ƙarisa cikin sigar zolaya ba tare da ya dube shi ba ya ce daga gurin Mimi nake, ba ta jin daɗi ne shi yasa na ƙyale ta ta kwanta. Dadi na dariya ce Bature, zancen Mimin nan da gaske ne fa kenan. Halima ta fara faɗa min na gwale ta nace in dai kai ne zaka bata kunya. Ya ɗago cikin nuna muhimmancin abin da zai faɗa ya ce da gaske ne Daɗi, mun yi alƙawarin aure da ita, na riga na sa mata rim. Momi ta yo masa da kuwa, su Daɗi kuwa da Little da Audu dariya suka yi suna kallon sa. Momi ta ce gidanku Bature, nan fa ba Europe ba ce, Najeriya ce. A Najeriya ma Hausa Fulani, don haka ba za ka mana wannan Yahudanci da sunan alkawarin aure ba. Abinda al'ada ta tanada shi za mu yi, wato baiko, in dai har ka yadda son ta kake kuma aure za ka yi. Ya kalli Momi ya ce yawwa Momi, ina buƙatar abubuwa na al'ada na gargajiyan nan, ai duk abin da ya kamata na al'adar a ƙasan ɗin wadda ake yi na neman auren budurwa. Na yadda ina son ta, aurenta zan yi. Momi farin ciki ta mara misaltuwa ta ce ya yi daidai babana, Allah ya maka albarka, ka sa ni farin ciki da Kuma dama wancan auren babu abin da aka yi mata na al'ada. Tabbas a yanzu zan yi bikin babana da mamana, abu nawa. Su Daɗi dai kallo suke cikin mamaki, kamar wasa maganar aure ya tabbata. Little ta daka tsalle ta dawo jikin Bature ta ce, "Ya Bature, za mu sha biki, za a kwashi shoki." Ya ce, "Tabbas kuwa auta, za a kwashi shoki." Dariya dukansu suka yi, yayin da Momi ta dubi Daɗi ta ce, "To me ake jira ne? A yi aiki kawai da gaggawa, gobe a je a yi magana. Gashi an dace gobe Juma'a, gara a je kafin ya fasa." Suka yi dariya har da Bature. Daɗi ya ce, "Bara ma na kira Alhaji Buhari yanzu kawai, tunda na gida ne, ina ga aje da kuɗin aure kawai." Nan ya ciro waya ya kira Babba. Bayan gaisuwa da tambayar iyali, ya da ya ce, "Gobe za mu zo da safe, da muhimmiyar magana za mu zo." Babba a zatansa kaji Daɗi zai saya a gidan gonarsa, don ya saba saya, kuma idan zai zo ya turo masa, yana masa hanya ne a saya da yawa ko ya zo ya saya. Da haka ya zaci irin hakan ne, sai to sai goben in kun zo.